Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce China na ci gaba da amfani da jiragen sojin ruwa takwas a tekun da ke tsakaninsu da juna, duk kuwa da kawo ƙarshen atisayen sojin ruwa na kwanaki 3 da ta yi. Wannan dai na kunshe cikin sanarwar da shugaba Tsai Ing-wen ta wallafa a shafinta na Facebook.
In a rare show of unity, both Taiwan's ruling and opposition parties issued a joint.
Wakilar BBC ta ce a wani mataki na nuna haɗin kai ba kasafai ake gani ba, jam'iyya mai mulki da kuma ta 'yan adawa sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta yin Allah wadai da atisayen sojin da China ke yi. China dai ta ci gaba da girke makaman yaƙi da jiragen ruwan soji, lamarin da shugaba Tsai ɗin ta ce ba zai hana hukumomin tsaro su ci gaba da kare ƙasar ba. Majalisar masu bayar da shawara ta birnin Tennessee a Amurka ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da sake maido da ɗan majalisar jam'iyyar Democrat a zauren shawara na wannan birni. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan korar shi daga majalisar kan zanga-zangar da suka jagoranta shi da abokinsa a zauren kan tsaurara dokar mallakar bindiga. Justin Jones da kuma Justin Person bakar fata ne da suka nuna damuwa kan mallakar bindiga bayan buɗe wutar da aka yi a makarantar yara ta Nashville. Ana ganin kuma an nuna musu wariya ne, shi yasa aka ɗauki mataki a kansu saboda su bakar fata ne, inda ba a kori wani ɗan majalisa farar fata da shi ma ya tsoma baki a zanga-zangar tasu ba. A gobe Laraba ne dai ake sa ran 'yan majalisar za su tattauna kan batun na Mr. Person, kuma shugaba Joe Biden ya gayyaci 'yan majalisar uku zuwa fadar White House. Nan gaba a yau ne manyan jami'an harkokin wajen Amurka da Philippines za su yi wata ganawa a karon farko a birnin Washington. Wannan dai shine karo na biyu, wato na farko da ƙasashen biyu za su yi irin wannan ganawa cikin shekaru 7. Har wa yau Amurka da Philippines za su fara atisayen soji mafi girma, lamarin da ke nuna ƙarfin kwanjinsu daidai lokacin da China ke yin barazana a wannan yanki. A makon da ya wuce ne dai Philippines ɗin ta sanar da za ta bar Amurka ta yi amfani da sansanin sojinta a duk lokacin da ta buƙata, matakin da China ta yi Allah wadai da shi. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara danko tun bayan shugaba Ferdinand Marcos Jr. ya zama shugaban ƙasa a shekarar da ta wuce. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisar Switzerland za su fara zaman gaggawa na kwanaki 3 kan batun miƙa ragamar ɗaya daga cikin manyan bankunan ƙasar Credit Suisse ga abokin hamayyarsa UBS. Gwamnatin ƙasar ce dai ta tilasta hakan a watan da ya wuce bayan fargabar da ta janyo masu hannayen jari da asusun ajiya ɗaukar matakin kwashe maƙudan kuɗaɗen su lokacin da hannayen jarin bankin suka faɗi ƙasa warwas.
Members of Parliament have many questions for Switzerland's government. What's the
Wakilar BBC ta ce 'yan majalisar na da tarin tambayoyi ga gwamnatin ƙasar, kamar mecece makomar fannin kuɗi da zuba jari da kuma makomar ma'aikatan bankin sama da 30,000 a yanzu da manyan bankunan ƙasar biyu suka durƙushe. Attorney General ɗin Mexico ya samu sojoji huɗu da laifin kisa ba da gangan ba bayan harbe wasu mutane biyar a watan Fabrairu wato a iyakar ƙasar da ke birnin Nuevo Laredo. Sojoji dai sun kare matakin da cewa sun harba bindigar ne lokacin da suka ji wata ƙara daga motar da mutanen ke ƙoƙarin tserewa. To amma kuma daga bisani aka ga mutanen ba sa ɗauke da makamai. Za dai a tsare sojojin ne a gidan kasan soji kafin yanke musu hukunci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce an samu ƙaruwar tashe-tashen hankula tun bayan gwamnatin shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador ta ƙara musu ƙarfi a yaƙin da take yi da safarar muggan ƙwayoyi da kuma sauran laifuka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda majalisar masu bayar da shawara ta birnin Tennessee a Amurkar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da sake maido da ɗan majalisar jam'iyyar Democrat a zauren shawara. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan korar shi daga majalisar kan zanga-zangar da suka jagoranta shi da abokinsa a zauren majalisar kan tsaurara dokar mallakar bindiga. Ana dai ganin cewa an kori Justin Person ne da abokin nashi domin son kai da nuna bambanci. Ga rahoton Abdu Halilu.
Kafin dai a kaɗa ƙuri'a, ɗaya daga cikin mambobin majalisar ta bayar da shawarwari ta birnin Delicia Portfield ta ɗauki magana inda ta kawo goyon bayanta ga Justin Jones.
On Thursday, April the 6th, we witnessed a miscarriage of justice and an egregious assault on our democracy, which resulted in over 70,000 Davidson County
Tana cewa a ranar Alhamis, 6 ga watan Afrilu, mun shaida barin shari'a da idonmu, abinda kuma ya zama wani tarnaƙi ga dimokuraɗiyyarmu. A sakamako shine ga masu jefa ƙuri'o'i 70,000 na mazaɓar ƙauyen Davidson, masu zaɓenmu suka yi shiru lokacin da aka kori mai wakiltar mu. Wannan shine wani abu na farko a yau da aka yi ƙoƙarin rufe bakin al'umma. Mun maido da martabar wakilta da Jones ke yi a siyasa na wakiltar mutane 70,000. Al'umma dai na zaɓen wakilansu ne da ƙarfin ƙuri'u domin aika saƙo mai ƙarfi ga gwamnati a ko'ina cikin ƙasa baki ɗaya. Saboda haka babu wata barazana ga dimokuraɗiyya.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya, inda ake samun karuwar harin 'yan bindiga, musamman ma dai a arewacin ƙasar, waɗanda ke satar mutane suna karɓar kuɗin fansa. An dai samu sauƙin harin gabanin babban zaɓen da ya wuce, to amma yanzu lamarin sai ƙara muni yake yi. Wasu dai na zargin cewa tsabar kuɗin da babban bankin ƙasar ya sake saki ne tsakanin al'umma shi ne janyo ƙaruwar harin. Sai dai a tattaunawar su da Ibrahim Isa, Dr. Kabiru Adamu, masani akan harkokin tsaro a yankin Sahel kuma shugaban Beacon Consultants, ya ce dalilan suna da yawa.
Ka diba a watan ɗaya, alƙalman da muka samu na satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, mutum 208 ne aka sace. Sannan a watan biyu, watan da aka yi zaɓen shugaban ƙasa kenan, 173. Sai kuma aka zo a wannan watan uku, watan da aka yi zaɓen gwamna ma, aka samu satan jama'a don karɓan kuɗin fansa 411. To kaga kenan an samu rubanya na kusan kashi 60, ma'ana kenan kusan an koma gidan jiya. To dangane da dalilan da suka kawo haka, a ciki har da fahimtar da ake da shi na cewa kafin zaɓen an saka jami'an tsaro da yawa, wanda kuma ya rage dama da waɗannan 'yan bindiga suke da shi na walwala.
Wasu kuma na zargin cewa ci gaba da sake tsabar kuɗi a tsakanin al'umma da Babban Bankin Najeriya yana taka rawa wajen ta'azzara harin 'yan bindigan nan.
Ba shakka mazauna waɗannan wurare inda ake samun matsalar suka yi da fahimtar cewa lalle ma shine ma fi tasiri, shine kasancewa gwamnati yanzu ta buɗe a jihunta, za a ce ta bar shi wannan kuɗi, wato cash. To lalle mazauna ƙauyuka da wuraren inda wannan abin ya shafa suna da fahimtar cewa shi ne makasudin dawan wannan matsala na satan jama'a da kuɗin fansa. To bisa ga nazarinmu ba wai shi kaɗai ba ne, yana yiwuwa shi ɗin ya taimaka, amma kamar yadda na ambata da farko, har da wannan matsala na rashin yawan jami'an tsaro, wadda kuma a lokacin zaɓe kasancewa suna nan a wurare da yawa ya hana wayannan 'yan bindiga walwala da ababen da suke. To sai ya zo ya haɗu da shi kuma wannan.
To da wani mataki da kake ganin idan aka ɗauka za a samu sauƙin harin 'yan bindigan nan nan kurkusa?
Wannan gwamnatin da za ta shigo ta yi alkawarin cewa za ta ƙara yadda ake amfani da kimiyya da kuma ƙarfi na soja, hadde na sa ido a samaniya kenan, wanda ake cewa aerial surveillance. To muka tsaya ga wannan kawai, in aka yi amfani da dama da ake da shi na amfani da na'urori da jirage, to zai hana dama da wayannan ƙungiyoyi na 'yan bindiga suke da shi na walwala. In ana amfani da irin wannan sa ido, ana kuma tabbatar da cewa akwai haɗin kai tsakanin wayannan ɓangarori wanda suke da dama na sa ido ɗin da kuma jami'an tsaro wanda suke amfani da tafiya da ƙasa kenan, wato sojojin ƙasa, to za ka ga cewa an samu rufe gibi da dama wanda wayannan ƙungiyoyi suke amfani da shi wurin kai hare-hare. Abu na biyu shine alkawarin da wannan gwamnatin mai jiran gado ta yi na cewa za ta inganta tsari da ake da shi na sa ido a wayannan wurare inda dazuzzuka kenan da tsaunuka, inda yanzu kusan za a ce babu iko, gwamnati ba ta da iko a kansu, yawancinsu mallakan jihohi ne. To dole sai an samu haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin tsaro a yankin Sahel. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, Majalisar Dokokin Ƙasar ce ta sabunta mambobin kwamitin gudanarwar ta 15, sai dai matakin ya bar baya da ƙura. 'Yan adawa na zargin gwamnati da tauye musu haƙƙi bayan da suka yi watsi da takarar ɗan majalisar dokoki na adawa a mukamin mataimaki na shida na shugaban majalisar, wato Ladan Hamidu Aciyama, wato Ciyana, Wanda doka ta tanadi baiwa adawa wannan matsayi. Dan majalisa Ladan Tchiana dai ya yi fice wajen caccakar gwamnatin shugaba Bazoum, ya kuma ce matakin bita da kullun siyasa ne. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kamar yadda ayar doka mai lamba 15 ta kundin tafiyar da majalisar ta tanada ne ake zaɓen wakilan kwamitin zartarwar majalisar dokokin ƙasar a duk shekara a babban zama na farko baya ga kujerar kakakin majalisar dokoki. Da haka ya zama wajibi a gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka kafin ƙarshen wa'adinsu. Hakan ne yasa aka fara zaɓen a ƙarshen makon jiya, wanda ake sa ran kammalawa yau Talata nan. A ƙarshen zaɓen, 'yan majalisar sun zaɓi wakilai 15 na majalisar zartarwa, waɗanda suka hada da mataimakan shugaban majalisar dokoki guda biyar, sakatarorin majalisa da masu kula da harkokin kuɗi da ba da kwangiloli da ake kira questeur. Sai dai wani lamarin da ya ɗauki hankali a wannan zaɓe shine yadda 'yan majalisa suka yi watsi da takarar ɗan majalisa adawa Umar Hamidu Chana a matsayin mataimakin shugaban majalisa na shidda. Ko me yayi zafi shi ba wuta ba? Tambayar kenan da nama ɗan majalisa Kalla Mutari, wanda ya amsa yana cewa.
To, al'ada dai ta samu duk kowane lokaci an ka tashi buro ana samun jituwa, duk wanda an ka ba da sunayensu don an kai zaɓe suna wucewa, yawancin jama'a suna zaɓen su. To, ina ganin abin dai, ina ganin zama na abin da an ka tsaida, abin da kowa ya san ga yadda ake yin shi, kuma kamar abu ne wanda ake yi dama a zaje ne a zo wurin yin shi a ga kai ya sha bambam. Wanga ina ganin cana da yanka taɓa ma haka.
Sai dai a nashi ɓangare, Ladan Hamidu Chana ya zargi jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya da ma shugaba Bazoum da yi masa zagon ƙasa.
Le PNDS Tarayya a décidé de recaler ma candidature. Ça veut dire simplement que c'est eux qui décident maintenant.
Ya ce jam'iyyar PNDS Tarayya ta yi niyyar watsi da takarar shi. Kenan in ji shi, hakan na nufin cewa kawai yanzu su ne ke riƙe da akalar zaɓen, wanda suke so zai zama mamba a kwamitin zartarwa ko kuma a zaɓen rukunan 'yan majalisa. Ya ce amma duka kun san dalilan, kuma babban dalilin haka shine matsayin shi a adawa. Ya ce amma ku sani, lokacin da shugaba Muhammad Bazoum yake nan majalisa ya furta kalamai masu tsauri ga gwamnatin MNSD Nasara.